Daman cewa su zo su wakilce shi kuma ya wuce da kyau. Yau shi bayan shekara 25, yau ga mu 'ya'yansu da jikokinsu, mu ne muke gaban ku. Mahaifinku, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Allah kuma ya bashi aljanna firdaus. Kuma da kuke ƙara ganin wannan mulki, mun zo ne muku ban girma, mu nuna muku cewa sarauta Allah ne ke ba mutum. Saboda haka ba abin da za mu ce, sai dai mu gode muku na wannan yadda da kuka yi kuka ɗauke mu a cikin wannan fada naku. Za ku iya ku ce ma ba za ku gana da mu, amma kuka yadda muka zo. Saboda haka ba abin da za mu ce muku, sai dai mu gode muku. Allah kuma ya bar mu tare. Allah kuma ya daɗa ɗaukaka ku. Allah ya ɗora ku bisa kan makiya. Tawagan da muke tafiya nan akwai Abdullahi Salihu, wanda ɗan siyasa ne kuma babban ɗan jarida, wanda ya kafa talabijin da ake kira Hausa Bakwai, take na ƙasar Kamaru. Ga shi nan, shi ne Abdullahi Salihu, sai ka tashi sarki ya ganka. A gefensa akwai Nura da muka zo tare da shi. A wannan gefen kuma akwai Alhaji Ahmadu Jibo, babban ɗan kasuwa ne a ƙasar Kamaru. To wancan kuma duk delegation akwai Raina Fati, ki tashi, ita ma babban 'yar jarida ne. Raina Fati na ce tukuna. Babban jarida ne, ita ne wakilin ɗin Hausa Bakwai a ƙasan Gabon. Yanzu ta fito daga Benin ko? Daga Benin ta yi rahoto, ta zo kuma nan. Tun jiya ita ma ta ce take ta jin daɗi za ta gana da sarkin Kano. To, sauran kuma duk tawagan ɗin muƙarraban ɗin Hausa Bakwai ne. To, ko zan ba wa general manager ya ƙara bayani kaɗan.
Allah ya ja zamani mai martaba Sarkin Kano. Muna matuƙar farin ciki kasancewar mu a wannan babban fada mai ɗumbin tarihi, kamar da shi Alhaji Muhammadu Yakubu ya bayani. Kuma sai muka ga cewa ya dace, wato a matsayin mu na farko 'yan jarida, mu kafa tasha mai ɗauke da sunan Hausa Bakwai tauraron al'umma. Tasha ce wacce aka fi kallo ma a nan Najeriya kan Kamaru, tunda muna nan a satellite, kuma yawanci masu kallon mu ɗin ma daga Kano ne. Yanzu hakan ma ana kallon mu kai tsaye, mai martaba, aka tashar ɗin. Kuma tashar ɗin yawancin muƙarraban nawa a nan Kano suke. Kuma muna ƙoƙarin nan da lokaci kaɗan za mu kafa babban ofishinmu, wato na faɗin Najeriya, amma cibiyar a Kano. Ita ce buƙatar mu insha Allahu. Kuma muna da buƙatar ma cewar a samu wakili na musamman na Hausa Bakwai a fada, ta da duk wani abin da ake yi, wato da zarar akwai wani abu, shi da zai sanar da mu, kuma iya ma ɗaukar duk abin da ake yi. Domin a yanzu haka duk fitan da mai martaba yake yi muna nunawa a Hausa Bakwai. Yanzu mu kanmu za mu ɗauki nauyin lokacin da mai martaba zai wata irin babban fitowar nan na bukukuwan nan ma ɗauka kai tsaye. Domin ba kowa ba ne zai iya zuwa nan saboda yawan al'ummar Kano miliyan 20 da 'yan kai. A ga waɗansu a gidajensu a talabijin.